Da keɓance-keɓance da lullunka lada. Allah da ya keɓanci watan Ramadana da saukar da Alƙur'ani cikinsa, kuma ya albarkaci watan Ramadana da samar da daren Lailatul Qadr, wani dare wanda ya fi watanni 1000, kuma daren da aka watan da aka buɗe ƙofofin aljanna, a kulle ƙofofin wuta, kuma a ɗaure sheɗannu, kuma a samu yarda Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi mu Muhammad, shugaban mutanen farko da na ƙarshe, jagoran jagorori, wanda ya yi dukkan wani wanda ya azumi ko ya yi sallah ko ya yi tarawihi, wanda shi a hiyayyen duk wanda ya ƙoƙari ya karanta Alƙur'ani ya yi ƙoƙari a cikin Ramadana, da alayensa da sahabban shi masu albarka jagorori da mabiyansu ma'abuta azumi da jihadi. Bayan haka,
Insha Allah da daɗewa da
gabanmu akwai watan Ramadana, watan albarka, watan alhairi, watan da salafus salih, Allah ya yarda da su, suka ce wani wata ne wanda aka yin tserereniya a fagen tsera, kuma wata ne na kaka alkhairai. Cikin shekara idan an ka tambaye ka wane wata ne na kaka alkhairai, to watan Ramadana mai albarka. Shi yasa suka kasance suna jiran shi da haƙuri, suna farin cikin zuwar shi. Ba wai yanzu ka zanna kana tunanin wai wata ya kusa inda za a je yunwa, an kusa jin kisa. A'a, ka yi murnan ma shiga. Su in watan zai hita har kuka suka yi da baƙin ciki. Suna samun dama wajen ibada, kuma wata ne wanda suna gabatar da sadakoki da ciyar da abinci, saboda sun san ladar da Allah ya kaba wanda ya yi sadaka ko ya ciyar da abinci. Ya ku bayan Allah, insha Allahu watan azumi da tarawihi yana nan tahe, watan karatun Alƙur'ani da bita shi, watan tafsiri da tarjaman ma'anonin Alƙur'ani, watan zikirora da salati ga annabin rahama alaihi salatu wassalam, watan tsari da ‘yan uwantaka, watan da aka buɗe ƙofofin aljanna a kulle ƙofofin wuta, sannan watan kira zuwa ga Allah da wa'azi da isar da saƙo, watan da malaman duniya suka ƙoƙari su isar da saƙo a matsayinsu na magada annabawa zuwa ga dukkan musulmi. Ya ku bayan Allah, lalle watan Ramadana wata ne na ciyar da abinci, wata ne na taimako da tallafi da agaji da jinƙayi, wata ne wanda Kullum malaman musulunci suna kira cewa in an shiga cikin irin wannan jarabawa, tun daga gwamnati irin abubuwan da za ta yi da bukukuwa da wasu abubuwa na kashe kuɗi, to sai ta ɗan rage, sai a kalli halin da al'umma suke ciki, suna tsananin buƙata. Mutum ya tashi ya yawace gari yana da abin da zai ci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka tafi wurin da aka biɗa ka ga halin da mutane suke ciki. Ka je ƙofofin masallatai inda aka yin sadaka. Kai ɗan uwa, baka san abin da ake ciki ba, baka san halin da talauci yake ciki ba, ka kai hukumar zakka da wakafi ka gani, don Allah ka kai ziyara. Saboda nan ne inda mutum zai sheƙa da gudu da takarda, ko mara lafiya a ɗauke shi, wani ma a ɗauke shi a je a kai, babu abinci, babu magani, la haula lahu wala quwwa. Ka je ka ga irin halin da mutane suke ciki. Ƙila kai in ka tafi, akwai wanda zuwa yayi biɗa, shi ma zakkai ya tafi biɗa, amma wallahi da ya ga wani halin da yake ciki, sai da ya ɗauko cikin aljihun shi ya taimaka ma wannan. Shi ya je biɗa, amma ya ga wani wanda halin da yake ciki ya munana, don shi ko iya tashi bai yi, ga yunwa ga ciwo. A inda lokacin da wasu bayan Allah ka biɗa, a kware musu ciwon nan, a taimaka musu, a yi musu magani. To kaga a irin wannan al'umma annabi tana cikin mawuyacin hali, to ana da tsananin buƙata miƙa hannun baiwa da taimako a share masu hawa. Yan uwa musulmi, ta ɓangaren tattali wanda ya kamata a yi a cikin wannan wata, lalle a je a zauna da malamai, lalle a je a tambayi malamai don a san hukumce-hukumcen azumin shi kanshi. Tun daga hukumce-hukumcen tsayuwar wata, tabbatar da wata, tabbatar da yin azumi in an ga wata, da yadda aka gano watan, da yadda aka tabbatar da wata. Haka kuma a san menene sharuɗan azumi, menene wajiban azumi, wanda in ka bar wajibi, in ka bar sharɗi ba azumin, in ka bar wajibi babu azumin. Menene sunnonin azumi, menene mustahabban azumi, kai menene ka ɓata azumi, wani laifi ne wanda in ka yi shi dole sai ka ranka azumin, wani laifi ne wanda in ka yi shi kan kuskure an yaye maka, kai wani laifi ne wanda in ma ka yi shi banda ranka azumin, Ubangiji ya ɗora maka wani laifi, wani babban aiki na kafara ta azumin wata biyu jere, kamar wanda ya jima'i. Shi wannan ijma'i ne, duk wanda yana da azumi ya jima'i. Kashe daga matasa da aka yin aure ɗin nan gab da Ramadana. Ko ba rabe mun samu kaliya bakwai wanda shekara da ta shi. Matasa yanzu wanda asaru sha'awa, wallahi ana samun matsala. Uwaye, ku zan gaya ma iyayenku in za a yi masu aure, sannan 'yan matan a zan karantar da su. Don kaliya ni wadda ta zo a wuri na bakwai duk sun kara azumi cikin Ramadana su yi jima'i. Shi guda ya ce wallahi matar ce ta matsa mashi, ita kuma guda mijin ne ya ce ta tuna soyayyar da a tsakaninsu, cewa ma yayi in dan kafara wannan za a iya yi, da yake kafara banda azumi akwai ciyarwa, ciyar da mutum 60. To amma ka mance ai banda yin kafaran ka azumin wanda ka kare, da yin kafara ta ciyar da mutum 60, to sannan akwai tuba kuma sai Allah in ya so ya yayi. Ba wai in ka ce ba an gama, sai tuba. Ubangiji ya ce ga kai ka keta ka ce Allah na yi. Diba ci ɗaya hawan ga in ka kara azumi da abinci a wurin Imamu Malik sai ka yi kafara. Ka yi wasu malamai ne da ce a'a, ka dai ranka wannan azumin guda ka tuba ga Allah, ka yi babban laifi, in ya so ya yi maka. Amma in jima'i ne ijma'an sai an yi kafara, dole sai an kusanci malamai a saurari bayanan da malamai ka yi. Kuma ƴan uwa malamai cikin azumi ba tafsirin ɗai za a zuba ba, a zan gamawa da bayanan azumin. An yi ta zuba tafsiri an bar bayanin azumi. Cikin darussan tafsiri a sa darussan azumi, ko masu ɗauka waɗanda Allah ya ba halin su ɗauka don a yaɗa kalmar Allah, a karantar da al'ummar mutane, wannan abu ne mai kyau. To ku sa hadda darussan azumi sanda aka yin tafsirai kuma ana sa darussan azumi ana karantar da mutane.
Hukumce hukumce azumi, mi ka bata shi, ka gyara shi. Sannan dole ne ta ɓangaren 'yan uwa mata akwai nauyi akan yau sanin mi akwai cikin wancan na ɗaya, sanin mi an ka halatta ma mai azumi. Ta ɓangaren lahiya, menene abubuwa wajen 16 waɗanda mara lahiya an rangwamta mashi? A ina ne mai azumi zai ci abinci ba da fatawan malami ba, da fatawan likita musulmi masani? In ya baka fatawar ka aji azumi, Allah ya yarda da ka aji. Kaga duk akwai irin waɗannan da ya waɗa irin magunguna waɗanda 16 waɗanda an yarda in an yi su ba su kara azumi ba, waɗanne waɗanda za a iya aji azumi, wane irin aiki ne wanda in yana yawuwa a bari sai da daddare likitoci su ce to a bari sai ya aje, sai ya buɗe baki a yi mashi aiki. Misali ƙarin ruwa za a, in dai yana yiwuwa a jinkirta, ƙarin jini za a yi to sai a jinkirta. In ko bai yiwuwa to mara lahiya tun da an ce aje azumi. Ɓangaren 'yan uwa mata, wajibi ne mata su kusanci malamai su san hukumce-hukumcen jinin haila. Mace ta sani kuma ta yi haƙuri, ko saura minti 2 rana ta faɗi sai jinin haila ya zo maki, to wannan azumin ya ɓaci bisa ga ijma'in malamai. Babu malami guda duniya wanda ya ce akwai azumin ko ya maki rangwame. Ko saura minti guda rana ta faɗi sai ki yi haƙuri, wannan azumin babu shi sai ke ranka. Kaga dole mace ta yi ƙoƙari a kusanci malamai, wuraren tafsirin mata, banda tafsirin da kissoshi da mi'a a ɗauko a hakamu saumi da jinin haila da jinin istihala a gwada musu, a gwada karantar da mata da azumi, su kusanci malamai su san jinin istihala bai hana ki azumi, sannan da hukunce-hukuncen jinin biki da alaƙa su da azumi. Haka kuma wajibi ne masu azumi maza da mata su kusanci malamai, musamman mara lafiya. Yanzu ana wasa, sai mutum ya ce a ni ba ni azumi, ciyarwa ni kai ulsa gare ni, ko kuma ba ni in ba ni da lahiya ba ni iya azumi. Wa ya ce maka in kana da ulsa ko ba ka da lahiya in sai kawai ɗai ka aji azumi ka ɗauki ciyarwa kai? Wa ya gaya maka? Shi dai Allah jalla jalaluhu cewa yi wa man kana minkum maridan aw ala safari, wanda bai da lahiya Allah ya ce na yafe mashi ya aji azumi ko matahiyi, amma fa'iddatun min ayyamin ukhra, na faɗa mashi yayi tattali ya ranka wasu kwanuka. Ya mutane suka sakaci kawai sai mu ce mai da lahiya ya yi cin abinci, ai ulsa gare shi. Wai akwai wani wanda ya ce eh lalle shi an bashi fatawan ma ya aje Ramadana, kullum da Ramadana ya zo sai masa ko dawa, amma wai kuma yana azumin Attanin da Alhamis, yana azumin Arfa, wai ya ji falala azumin Arfa bai son ya huce mai. Da wani malami ya karɓi wannan fatawa, an yi ko mallam ne shi ba addini ba wasa ba ne. Shi yasa aka ce ka san wa za ka karɓi addini, fatawa ba sai wanda ka san masani ne. Nan duniya yanzu ba ka yadda direba ya ɗauke ku cikin mota sai da kun ka shiga aka ya tada mota an ka kulle, sannan ya ce don Allah fasinjoji wa ya san giya nan cikin ku, wa ya san fi kana tawakkali ka shiga, ba za ka yi tawakkali. To addini fasalu ahla zikiri, Allah ya ce kai ku je ku tambayi ahla zikiri masana. Nan duniya mun yadda a samu wanda aka ƙwararren masani. To masana waɗanda suke malamai masana a fuskance su a nemi fatawa. A'a, rashin lahiyar da ba a iya azumi gaba ɗaya ranka aka yi, kawai abin da ciyarwa aka yi, wadda ya tabbata daga likitoci musulmi ƙwararru, sai musulmi wannan ko da likita ƙwararre ne tunda bai san matsayin azumi ba, ai an gane. To amma musulmi ya san matsayin azumi. To in likita musulmi ƙwararre ya baka fatawa ya ce wannan rashin lahiya taka da wuya ka warke, sai kenan. Ko kuma al'ada adance an kaga wanda zai kai irin haka nan da wuya ya warke, ko kuma ga rashin lafiyar ga tsuwa ko ɗabi'ata da irin wannan, sai ka bar azumi sai ka ci gaba da ciyarwa, duk azumi guda ka ciyar. Amma sai malamai suka ce idan da baya Allah ya baka dama kana iya azumin, wasu suka ce sai ka ranka, wasu suka ce a'a yanzu dai ka yi azumi na gaba. Amma wallahi babu inda aka ce ba lafiya nan take, abin ya zama wasa. Akwai wanda ya zo ya isko matar shi, shi ma ɗan sabon aure ne, ɗan auren yan shi a ne.
Ai sabon aure. Sai ya ce, na kake shiru shi? Tace wallahi ba ni jin daɗi. Sai ce, ah, to je ki aje azumi, wallahi ni ma nan ina dan ganin yan juwa-juwa. Aje azumi, ko abinci a auna. Ya kira yaro ya ce kai mawana, kai mawana, kai mawana. Ya ce je ki shi kenan, je ki wanka. Suka sadu, ba su da lahiya. Ko ba wai ko ba za su yi ba. Kai ka diba wasa da ibada Allah, azumi wanda ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To ga sha'anin rashin lafiya, mutum ya sani gada ya ma Allah yaji, ka haɗu da Allah ka bani ka lalace. Ingantattar fatawa wadda malaman duniya masana suke a kai, azumin da rashin lafiyar da za ta sa ka ciyar wadda ba a ƙaunar warkewar ta la yurja ko kuma dattijon da shi kaga tsufa in ya an riga an samu tsufa, ai kaga magana, shi yasa an ce tsoho wanda ya tsufa bai iya azumi, to a dakatar da shi daga azumin, sai a sa shi ya yi ciyarwa. Amma duk saura an yarda in ka ji ba ka iya azumi ka aje. Akwai sanda kana jin kana iya azumi amma likita ne ya ce maka ka aje azumi, to wannan sai ka aje. Haka ma mai shayar da nono da mai ciki. To mai ciki ita marar lahiya ce, sai take da marar lahiya. Idan har ga Allah ta ji ba ta iya azumi, to ta aje. Amma wacce fatawa ta fi inganci, ta ranka azumi. Ta yi wagga fatawa duk da an samu sahabbai biyu sun ba da ita da wasu tabi'ai. To amma fa sauran fatawar dubban sahabbai na ba da ita. Ai an gane ta cewa mai mara lahiya, mai ciki matsayin mara lahiya ce, ta aji azumi ta ranka. Shi ya fi. Sai wadda take ko yaushe rurrutsa ta kai ciki goyo, ciki goyo, to ba abin da zai hana ta anshi waccan fatawa in taso. Sai kuma mai shayar da nono. To amma mai shayar da nono ita akwai sharadi, ba kawai da ta ji babu ruwan nono ba ta aji azumi, a'a a'a a'a. Cewa an kai sai ta je ta dibo ina za a samu madarar da za a zamba yaron. In ta tambayi jami'an lahiya, in akwai sai ta ci gaba da bayarwa. In kuma babu madarar ko ba ta isa yaron, to sai a je a biɗo mai shayarwa, sai a biya ta. Wa zai biya ta? An ce ita uwar, inda ai miji ciyar da ita ya kai. An ce a'a uban, an ce a'a in yaron na da kuɗi cikin kuɗin yaron za a ci. Wannan su uku. In babu, gwamnati sai ta zo ta ciyar. To sai an ka ce to in wannan kenan ne, to a biya waccan sai ta shayar da yaron nono, sai ita ta aje azumi. Amma ba gaira ba saboda mai shayarwa ta yi sauri ta ce ai gaskiya wahala ta kaji saboda tsutsar da yaron kai mata, a'a sai in an bi waɗanda dubaru. In ana jin wahala sai a yi ƙoƙari a taimaka. Shi yasa ai fiqhun musulunci an ka ce wa tuzadul murdi'a, mai shayar da nono a kula da ita, a ƙara mata, a yi mi saboda an san tana shayar da nono. To muna dai wasiya daga ƙarshe ga ma'aurata, don Allah a samu maslaha da zaman lafiya kafin shiga Ramadana tun yanzu. Ba daɗi Ramadana na shigowa kuna cikin bala'i da fitina, miji da mata. To ina za ku ji daɗin ibada? Ina za ku ji daɗin neman kusanci ga Allah? Don Allah ku je ku sulhunta, a gyara rikicin da a tsakanin magidanci da iyali, don Allah a zanna a yi sulhu. Kishiya da kishiya su je su yi sulhi. Magana cikin Ramadana ana baƙar gaba ko a yi faɗa, a'a. Watan Ramadana annabi mu cewa alaihi salatu wassalam, in ma mutum zagin kai kada karama. Kai ba zagi ba, kawai sai mutum ya tashi ya mare ka. Shi annabi rahama alaihi salatu wassalam cewa yi ka ƙyale shi, ka ce mashi inni mur'un sa'imun. To malam ni azumi ne kai, in kai baka san darajar azumin Ramadana ba, ni na san darajar azumi, na ƙyale. Annabi bai ce karama bugu ba. Yaƙi ɗaya aka yi cikin Ramadana, ko fuskantar maƙiya Allah ko kuma masu kashe mutane, shi ɗaya ne. Don haka dai a yi ƙoƙari a sulhunta, a yi ƙoƙari a samar da zaman lahiya, sannan dai a ƙara kusantar malamai. Muna amfani da wannan dama mu roƙi Allah ya gafarta ma marigayenmu maza da mata. Daga ciki akwai wannan malami na addini, limami mai da'awa, mai aikin addini, wanda Sheikh Abubakar Hassan Mada. Duk wanda ya san wannan bawan Allah To in ka ce a jihar Zamfara kawo malamin da ya shiga ƙauyuka ko yaushe, to insha Allah in bai zama na ɗaya ba yana zama na biyu ko na uku duk faɗin jihar Zamfara. Ƙauyuka. Ko yanzu bai bar shiga ƙauyuka yana wa'azi sai inda bai shiga ba. Ba daɗi. Irin wannan bawan Allah kirawo shi yana makaranta, shi ya ɗauki fatawa za a yi mashi, kewaya can aje a yi mashi yankan rago. Illa hiya mi an ka ce, to a kai shi kotu, a gabatar da shi, sai a je a jiya menene ya yi, me ya yi, sannan akan ce a bincika gidan mutum. Yau da ko zuwa an ka yau sai an ka isko ga makamai can gidan shi, to ina za a da shi? Za a kai shi kotu a yi mashi hukunci. Akwai ban takaici irin wannan ne. Rana ya ce kowa ya san shi ya wa'azin mako, kuma wa'azin makon nan akwai wanda zai yi da wannan yana da uzuri nan take, yana cikin ƴan gaggawa da in an kira shi da al'amarin addini, duk abin da yake shi ajiya ya kai. Shi yasa nan da sun ka kira shi ko ya ciki bai sa ba, daga shi sai malum malum. An ka ce ga ta malam tambaya a ga ya ce to bismillah bismillah, hawo mashin, ya hawo mashin. Almajirai ne ba su taɓa tsammani ba, ba taɓa tsammanin zuwa za a yi a kai shi ba. Wannan musiba ba ƙaramin musiba ba ce a cikin wannan. Sauƙi dai hukuma ta ɗauki mataki mai tsauri, kuma har an tabbatar da cewa an kama wasu. To saura da mi shari'ar da za a yi masu. Ƙila shi zai sa gobe wani ya ji tsoron ba gaira ba sabab. Kuma ko satin da ya shuɗe mun yi huɗuba, don Allah, don Allah a bar kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Wallahi akwai wanda ya yi mana waya, malam don Allah ku bar faɗin wannan magana. Irin faɗin wannan magana a bar kashe wanda bai ji ba bai gani ba, rayuwar ku na cikin haɗari. Nace to in dai in bar cewa don Allah a bar kashe wanda bai ji ba bai gani ba, kowane ne a kama shi a kai shi ga hukuma, shi zai sa rayuwata ta shiga cikin haɗari. To Allah ya mana cikawa da imani. In dai a ga ɓanna a ce ba za a cewa a gyara ba, to mu cikin ƙasa bisa ga bayan ƙasa. Kuma su abin da mutane ba su sani ba, akwai alƙawali, wallahi tallahi akwai alƙawalin da Allah ya ɗauka da malamai. Ko su kuma in ba su iya cewa an ka in kai malam ba ka iyawa ka kama kiɗi ka aji. Abinda an ka ɗauki duk abin da ka gani ɓanna ne, wallahi tallahi wajibi ne kai malami ka fito ka ce, ba wai dole sai ka dakata ma kowa rai ba. Annabi ya ce na rantse da Allah malamai, wallahi ko ku tashi ku yi horo da alheri, in kun ga ɓanna ku ce a bari, daga ko shugabanni ka ɓannan nan, ko talakawa ko masu kuɗi ko malaman ma ka ɓanna ku ce ba ta da kyau, ko kuma Allah ya ɗebe muku albarka kamar yadda ya ɗebe ma bani Isra'ila albarka. Allah ya yi fushi da ku ya zuba muku ƙasƙanci. Sai ba laifi ba ne an kaga abin da ba daidai ba. To Allah ka isar ma wannan bawa naka Abubakar Hassan Mada, Allah ka sa wannan ya zama shahada gare shi. Sauran marigayen mu Allah gafarta musu. Akwai Malam Umaru Bahillaci mai unguwa Sabon Fegi, akwai kuma malam wani matar wani tobashi mahaifina Malam Aliyu Kagara dan agaji wanda Allah ya mata rasuwa, Allah gafarta musu. Marasa lafiya mu na gidaje da asibitota, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu zaman lafiya da aminci a cikin wannan jiha da wannan ƙasa da duniyar musulmi.